A jamhuriyar Nijar, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta baiwa hukumar 'yan sanda umarnin fitar da jakadan ƙasar Faransa Sylvain Itté daga ƙasar ta hanyar tisa ƙeyarsa. Baya ga haka, ma'aikatar harkokin wajen ta Nijar ta sanar da soke takardar visa da kuma sauran takardun diflomasiya na jakadan ƙasar ta Faransa da iyalansa. Kuma wannan mataki na zuwa ne kwanaki 4 bayan wa'adin sa'o'i 48 da hukumomin Nijar suka baiwa jakadan na ya fice daga ƙasar ya cika. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga birnin na Yamai.
A cikin wata sanarwa ce da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Nijar ta rubuta ta kuma aikawa takwararta ta ƙasar Faransa, ta sanar da ita wannan mataki na baiwa hukumar 'yan sanda ta ƙasar ta Nijar umarnin fitar da jakadan ƙasar ta Faransa a Nijar Sylvain Itté daga ƙasar ta hanyar tisa ƙeyarsa. Matakin ya kuma tanadi cire masa rigar kariyar diplomasiya da soke takardar biza da duk takardun diplomasiya na jakadan ƙasar ta Faransa da ma iyalansa. Da yake tsokaci kan wannan mataki, Malam Bana Ibrahim, ɗan fafutukar nan da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki, ya ce matakin ya yi daidai da bukatunsu na neman raba gari da Faransa.
Daga yau Sylvain Itté yana tamkan bakin haure wanda ke cikin ƙasanmu, bai da izini kuma bai da takardu wanda ke bashi dama ya zamna a Niger. Yau yana iya zama a cikin ambasad Faransa a Niger, amma duk lokacin da ya fito a waje, jami'an tsaro suna da dama su kama shi su kai shi kan kowace iyaka ce a ce huta ya bar Niger. Wannan muna tare da gwamnati 100%.
To amma da take mayar da martani kan wannan mataki, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Faransa ta ce jakadan nata ba zai biyayya ga umarnin hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba, kasancewa a cewar ta haramtacciyar gwamnati ce da ba ta da hurumin ɗaukar wannan mataki. To kowace fasara za a iya yi wa wannan takun saƙa tsakanin Nijar da Faransa kan batun jakadan? Malam Seidik Abba ɗan jarida ne mai sharhi kan harkokin siyasa da na tsaro a ƙasar ta Nijar da ke da zama a Faransa.
Yanzu abin da ba a sani ba, kamar in 'yan sanda suka kama shi ambasada Ite, suka ce za su sa shi cikin jirgi da ƙarfi da yaji ya bar ƙasa, yaya ita Faransa wani irin matakai za su ɗauka? To shine abin da ake jiri a gani. Kasan abin da yake kawo wahala, shi ita in ba fitar yayi ba daga cikin ambasada kin tashi, ba a iya shiga da ƙarfi a kama shi, tunda kasan kowace ambasada tana kaman ƙasa ce, ba ka iya shiga ƙasa na masu ƙasa ba su yarda, sai dai in tsaya za a yi bakin ƙofa, in ya fito a hurtume shi. In kuma aka shiga aka ɗauko shi da ƙarfi, shi ma yana iya zama wata abin darura tsakanin Faransa da gwamnatin sojoji.
To sai dai Malam Suleiman Bara na babban ɗakin shawara na 'yan jaridar ƙasar Nijar na Maison de la Presse cewa akwai buƙatar hukumomi da ma sauran 'yan Nijar su yi taka tsantsan kan wannan batu domin kaucewa baiwa Faransa damar ƙaddamar da yaƙi akan ƙasar ta Nijar.
Sai a diba a gani menene ya kamata a kiyaye a yi shi a cikin doka don kalmu be ko ita horon shi ko wata ƙasa dama inda za ta kamo mu hari ko mu yi abin da za su mamaye mu. Kenan wannan abubuwa ne wanda ko shugabanni ko mu 'yan ƙasa sai an kiyaye mu yi abu cikin doka don sabida mu guji ramin da ake so a sa Nijar. Kenan kal mu ba da dama a fake da irin wannan abubuwan a samu a kawo Nijar hari.
Ya zaka dai hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun ƙarfafa matakan tsaro a bakin ofishin jakadancin ƙasar ta Faransa da ke a birnin Yamai, inda suka girke akalla motoci 10 shaƙe da jami'an tsaro a cikin ɗamara. Sai dai kawo yanzu ba mu san ko an girke jami'an ne ba da nufin kutsawa a ofishin jakadancin Faransar ko kuma sun je ne da nufin bashi kariya kamar da dokar ƙasa da ƙasa ta tanada. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.